Loma ɗaya da ya ci na haram. To ina wanda gaba ɗaya rayuwar shi a haram ya kare ta. Sannan idan ka duba wannan Anas ɗin, shine wanda kamar yadda na sha kawowa a cikin karatuttuka, dalilin shine wanda aka ruwaito hadisin cewa ya yi shekara 10 a gidan manzon Allah yana ma annabi hidima. Kuma dalilin kasancewansa gidan manzon Allah, lokacin da annabi ya dira garin Madina, kowace uwa a garin Madina tana yin ƙoƙari ta shirya ma annabi liyafa don tarban annabi da kyautatawa, saboda annabi ya sa musu albarka. Ita mahaifiyar Anas ba ta da wani abu, ba ta da ko sisi, ba ta da abin da za ta iya sana'antawa ta ma annabi ya ji daɗi a ransa. Lokacin Anas yana ɗan yaro haka kyakkyawa, sai ta ce, to abin da zan ma annabi guda ɗaya ne, in ba shi wannan yaron. Ta ɗauko Anas, ta riƙo hannunsa, ta kawo shi gaban manzon Allah. Ya ce, ya Rasulullahi, kowa na kawo maka liyafa, ni kuma ban da abin da zan baka in ba Anas ba. Annabi ya ɗora hannu akan Anas ya masa addu'a, annabi ya amshe shi. Shekaransa 10 a gidan manzon Allah yana ma annabi hidima. Ya ce tun da na zauna gidan manzon Allah bai taɓa ce min dan me kai kaza ba, bai taɓa ce min me yasa Anas kai kaza, bai taɓa min fada ba. Shine yake ba da labari, ya ce na taɓa hannun manzon Allah, ya ce na taɓa dibaji da abubuwa masu taushi, ban taɓa taɓa abu mai taushi irin hannun manzon Allah ba. Ya ce yadda hannun manzon Allah yake da taushi, haka zuciyar annabi take da taushi. Amma sai ga 'yan iskan mutanen nan tsinannu, wasu rasa wanda za su zaga wasu Anas bin Malik. Anas wai shine yau ya zama abin zagi wajen 'yan kogo. Mutum ya buɗe baki ce Allah ya tsine ma Anas. Ai Anas ba abin da yayi in ba banna addini ba. Yayin da wayancan sun keɓe suna tsine ma Abubakar da Umar, amma iskanci irin na 'yan kogo, wai ka buɗe baki kana ɗan iskanka ka ce wa Anas tsinanne ne, wanda ya zauna gidan manzon Allah ya masa hidiman shekara 10, kai hidiman nawa ka masa? Ka ce wai Anas wai tsinanne ne. Saboda dodewan ƙwaƙwalwa irin nasu, a ce wai malami ya zauna ya karanto maka abubuwa na ƙarya akan Anas, kuma ka zauna ka yadda da shi, kuma kana ganin wannan malamin da bai rayuwa da ko tabi'ai ba, ko tabi'ai ko ƙanshin su ƙanshin kusa kusa da waɗanda suka ji da bai ma ji ba, wai ya zauna ya karanto maka ya ce wai Anas ba mutumin kirki ba ne, wanda fa yi rayuwa da manzo Allah, ka ce wai ba mutumin kirki ba ne, kuma sai ka yadda, ka ce ka yadda ba mutumin kirki ba ne. Yanzu wannan mutumin da ya gaya maka yanzu ya fi Anas kirki a wajenka. Haba jama'a, wanda tabi'i tabi'i na ma wallahi takalminsu ya fi shi daraja, takalminsu da tsumman goge daki wallahi sun fi shi daraja, ba ma wai su ba. Amma ka kalli wannan da annabi ya ce ana, kuma ka sani fa addu'an da ya ce annabi ya masa addu'a ya zama mai amsa addu'a, ba wai fa ba a bashi ba, an bashi, Allah yana amsa addu'an nasa saboda ya kiyaye abin da annabi ya faɗa. Amma saboda iskanci irin na mutanen nan, wai Anas bin Malik yau shine ya zama abin tsinewa a Facebook, a ina ne, sai ka ga mutum ko ya kira suna Anas ya ce Allah ya tsine masa albarka. To kai ma Allah ya tsine ma albarka da ka tsine masa, ba shikenan ba? Allah ya kyauta. To da haka.